Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 102. Kalisan na goge idonta ta ce, "Na ma manta, wayarki tana ringing." Safiya ta ce, "Housemate ɗin ne ma, shekaran jiya na ga status ɗinsa na gaishe shi, shine yake ce min yana Kano. Na ce ashe ya shigo garinmu. Sai ya tambaye ni a ina muke a Kano. Sai na ce masa Sharaɗa. To ya ce min yau zai koma Bauchi, amma zai zo ga wani abokinsa da yake nan Sharaɗa. Idan ya shigo zai kira ni, idan kuma bai kira ni ba to bai zo Sharaɗan ba, ya wuce Bauchi kenan. Bari in kira shi." Tana faɗin haka ta yi dialing number sa ta sa a handsfree. Bayan ya yi ringing sau biyu ya katse, sai gashi ya biyo ta. Khalisat dai kallon Safiya kawai take. Safiya ta ce, "Good morning, yaya housemate." Ya ce, "Morning, how are you?" Ta ce, "Lafiya lau, ya Kano?" Ya ce, "Alhamdulillah." Ta ce, "Yanzu na ga miss call ɗinka, ko ka shigo Sharaɗan ne?" Ya ce, "Eh. Da na kira baki ɗaga ba har na juya. Muna tare da abokin nawa wanda na zo wajensa." Safiya ta ce, "A'a, gaskiya ka juyo. Ko minti 5 fa baka da kira ba, yaya housemate. Dama can ba da suna na ka zo Sharaɗan ba." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Juya mota wahala, me yasa ba za mu bari sai wani lokacin ba, idan Allah ya sake dawo da ni Kano?" Safiya ta taɓi baki ta ce, "Shi mota ce take da wahalar juyawa, kamar wanda kake tuka tirela?" Dariya ya ce, "Ina nufin ban ga wani U-turn a kusa ba, balle in juya." Safiya ta ce, "Ai shi kenan, sai an jima ya housemate, Allah ya tsare hanya." Ya ce, "Amin. Amma gaya min address ɗin da na shigo Kano sai in zo mu gaisa." Ta ce, "To in ka shigo ɗin zan gaya maka insha Allah." Ya ce, "Come on, turo min da message in ajiye." Ta yar dariya ta ce, "To sai an jima." Ya ce, "Ina jira fa." Ta ce, "Okay, bari in tura sai kai ta ajiya." Daga haka ta katse wayar, ta tura masa address ɗin unguwar nasu, har da lambar gida. Safiya ta ajiye wayar ta ce, "Housemate ba zai taɓa canjawa ba. Bai fa niyyar zuwa ba ne shine zai ce wani juya mota da wahala. Kamar mai jan tab ɗin Dangote." Kalisa ta ce, "Ko kuma kina ɓoye min wani abu ba, Sophie?" Safiya ta zaro ido ta riƙe haɓa ta ce, "Wa? Rufa min asiri, me zan ɓoye miki? Ina ni ina sauran Hadiya take ko Harira?" Sai kuma ta rufe baki da sauri tana dariya. Ta ce, "Au, ashe fa ya housemate ne. Gaskiya ina jin kunyarsa, ba zan zage sa ba. Amma please ki rufa min asiri, ba fa wani abu." Kalisa ta miƙe zaune ta ce, "To me a ciki? Ke ma kin san dai yana da kirki kuma ya haɗu." Safiya ta dariya har da tafi hannu ta ce, "Amma dai bai kai mijinki ba ko?" Kalisa ta wani turo baki tana kallon ta. Can ta murmushi ta koma ta kwanta. Lokaci ɗaya kuma ta haɗe rai bayan ta tuna abin da AJ ya yi mata. Safiya ta ce, "Ai kam ni ma na san housemate mutum ne. Kuma na ji daɗi da ke ma baki mance haka ba. Kawai dai bai yi sa'an mace ba ne. Ina masa fatan Allah ya ba sa mace ta gari." Kalisa ta ce, "Idan ke ce fa?" Safiya ta haɗe rai ta ce, "Dan Allah ki daina wannan wasan mana. Na haka mai yadda nake son ki da alkhairi ke ba kya so na da shi. Ina ne ina housemate mijin yar iskan nan Hadiya?" Safiya ta kalli wayarta da ke ringing, ta ga shi yake kira. Kallon Kalisa ta ce, "Wa sun isa Bauchin ne?" Picking call ɗin da ta saka hands free daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Ga na ƙofar gida." Dariya ta ce, "Kai yaya housemate, dama wasa kake yi min?" Ya ce, "Minti 5 ko in juya motata." Ta katse wayar ta ajiye tana kallon Kalisa tana dariya ta ce, "Jimin mutumin nan ashe wasa yake yi, gashi nan har ya iso." Kalisa ta murmushi ta ce, "Kin ga ki daina masa wannan shegen dariya kamar wacce aka yi wa allurar laughing gas. Tsakaninki da shi kawai dan murmushi, amma ba ki dinga washe baki kina dariya ba." Wata dariya Safiya ta dinga yi ta ce, "Ji jaraba, me haɗi da shi da zan dinga murmushi? Bayan kasancewarsa tsohon housemate ɗin coursemate ɗita. Abego, kar ma tunanin ke je nan gurin. Mijin watan zan dinga yi murmushi sai ka ce wata gantalalliya? A'a, mu samari muke wa murmushi ba mazan aure ba." Tana kaiwa nan ta miƙe ta ce, "Bara in je in dawo." Kalisa ta bi ta da kallo har ta fita. Wayar Safiya ta fara ringing, Kalisa ta miƙe zaune. Ta ɗau wayar ta ga AJ ke kiranta. Haɗe rai ta ajiye wayar ta koma ta kwanta. Safiya na fita ƙofar gidansu ta tarar da ji tsaye a jikin motarsa ya rungume hannu yana jiranta. Har za ta fara dariya ta tuna da abin da Kalisa ta ce mata. Ya ce, "Ashe ba ku da nisa sosai da gidan friend ɗin nawa." Ta ce, "Da gaske? Ina friend ɗin?" Ya nuna mata cikin mota. Abokin ya sauko ya zagayo suka gaisa da Safiya da fara'a. Sannan ya koma cikin mota. Safiya ta ce, "To ya Kano, yayi housemate?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya mutanen gida?" Ta ce, "Lafiya lau wallahi. Mami tana lafiya?" Ya ce, "Lafiya ƙalau take." Ta ce, "To masha Allah. Na ji daɗi sosai da ka kawo min ziyara." Ya ce, "You are welcome, Safiya. Zan koma. Ki gaida mutanen gidan." Ta ce, "Okay. Amma in babu damuwa ina so za mu yi wata 'yar magana da kai, yaya Jawad." Ya ce, "Okay, ina sauraron ki, Safiya." Ta ce, "To bari mu zauna a compound saboda maganar sirri ce." Ya ce, "Alright." Gate ɗin gidansa ta nufa, ya kalli abokinsa ya ce masa yana zuwa, sannan ya bi bayanta. Kujeran da ke compound ɗin ta ɗauko guda biyu ta ajiye masa ɗaya.
Ita ma ta zauna akan ɗaya. Bayan ya zauna ya ce, "Ina jin ki, Safiya." Safiya ta gyara mayafinta cikin nutsuwa ta ce, "Dama magana ne akan AJ da Kalisa." Jiya ya sauke idansa bai ce komai ba. Safiya dai kallonsa kawai take. Jin ta yi shiru bata ci gaba ba, ya ɗaga kai ya kalle ta. Sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ina jin ki, Safiya, me yake faruwa da su?" Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Sun samu matsala." Jiya ce, "Matsala? Wace irin matsala kuma?" Safiya ta ce, "Maganar da nake maka yanzu, Khalisat tana gidan nan." Shiru ce yana mamakin, ba je suka je gidan can suka same su da daddare ba? Can ya ce, "Ban gane irin matsalar da yake magana akai ba." Safiya ta ce, "Ɗazu ta zo, ta kuma gaya min dukkan abin da ya faru." Jiya ya gyara zama ya ce, "Okay, ai da sai ki abin da ya kamata ba tare da kin saka ni a ciki ba, Safiya. Sun yadda da ke shi ya saka har aka gaya miki, ke kuma sai ki gaya wani nauje sirrin su?" Safiya ta girgiza kai a hankali ta ce, "Duk abin da ya faru saboda kai ne." Jina kallanta da wani yanayi ya ce, "Ban fahimta ba." Safiya ta ce, "AJ ne ce zai sake ta saboda kasai ta je ya ce kai ya sake ce saboda ni, saboda ba zan saurara masa ba. Idan yana da niyyar sakinta, to kar ya danganta hakan da ni. Na gaya masa ban da wata matsala da shi da aurensa. To saboda me zai ci gaba da fakewa da ni ko da yaushe? Gaskiya ya daina saka ni a cikin lamarin iyalansa. Ya daina min bakin fenti yana saka ana ganin laifina." Safiya dai kallonsa kawai take, sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Amma ban yi tsammanin haka daga gare ka ba, Jawad. Na sa da na gaya maka za ka kawo ƙarshen komai ta hanyar yi masa magana a matsayinka na babba. A yanda al'amuran suke gudana, AJ fa da gaske yake. Yana ganin idan ya rabu da ita shine za ku dawo yanda kuke a da da shi. Na san damuwa yanda kuka yi nesa da juna ne ya saka shi yin wannan farcin. Saboda ya damu da kai kuma kai ma ka sani." Jiya ce, "Safiya, ya faɗa ne ba wai don zai iya aikatawa ba. Ya faɗa ne don bakin sa ya masa daɗi. Amma kin san me zai faru?" Ta girgiza masa kai da ce, "A'a." Ya ce, "Zan kira sa in ji yana ina. Sannan idan za a baki a gida za mu je can tare. Ko kuma ki ɗauki Uber zuwa gidan, mu haɗu a can gaba ɗaya. Zan kuma sake maimaita masa abin da na faɗa masa kwanaki, sai ki zama shaida ta." Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai har da Kalisa ta kamata duk mu je, yanda za a kawo ƙarshen abin dan Allah." Ji ce, "A'a, babu ruwana da saka mata aure a motata." Murmushi kawai Safiya dai ta ce, "Ko kuma ka san yadda ya kamata mu yi?" Ya ce, "Ina jinki." "Me zai hana ni in yi magana da AJ ɗin? In ce ya zo nan gidan. Idan ya so sai mu zauna a falon baki a duk maganar da za a yi. Ita ma Kalisa zan sa ta sako zuwa falon ba tare na gaya mata komai ba. Shi ma AJ ɗin ba zan nuna masa tana gidan nan ba. Ba zan kuma nuna masa kai ma kana nan ba. Kawai cewa zan yi ya zo wallahi. Ya Jawad, idan ba da suka kai masa magana ba, ba za su taɓa samun nutsuwar zuciya su zaman aure ba, musamman ma AJ. Amma idan kai musu magana a matsayinka na babba da ka kasance, ka haɗa masa da nasiha, na san za su tabbatar da gaske babu komai a ranka, kuma za su yi rayuwar auren su cikin nutsuwa a matsayinsu na ma'aurata." Jiya ɗan yi murmushi ya ce, "Yanzu an ce miki ba cikin nutsuwa suke zaman auren nasu ba?" Safiya ma dai ta yi murmushi ta ce, "Ni dai please, kai hakan ya Jawad." Ya daga ido ya kalle ta ta marere ce ta ce, "Dan Allah, kai haka yaya housemate." Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Alright, za ki iya kiransa Safiya. Amma na ji daɗi, na gode da kai mu wannan ya Jawad. Bari in ɗauko wayata." Miƙewa ta yi, ya bi ta da kallo yana tunanin anya ya yi haka kuwa. Ya limshe ido ya girgiza kai, sai kuma ya dafe kan da kusan minti 1. Can ya soke wani ɓoyayya ajiyar zuciya ya miƙe ya fita daga compound ɗin ya koma cikin motarsa. Ya tada mota yana kallon abokinsa ya ce, "Mu je, za mu dawo anjima." Safiya bata ɗauki dogon lokaci ba ta shawo kan AJ yadda zai zo gidansu. Dan ta lura ido rufe yake neman Khalisat. Yana isuwa gidan ta tafi har ɗakin baƙi da shi. Ya zauna akan kujera yana kallon ta da damuwa ya ce, "Dan Allah tana nan ne, Safiya?" Safiya na kallon sa ganin duk a dabirce yake, ta ce, "Ka nutsu mana ya Junaid." Jingina da kujerar da yake zaune yana ƙoƙarin ya saita kansa, dan kamar yadda ta faɗa ɗin a dabirce yake. Ta ce, "Ina zuwa," daga haka ta fita daga falon. Je da ya dawo unguwar wannan karan shi kaɗai ba tare da abokinsa ba. Shi ma ta masa iso har zuwa ɗakin baƙi. Sau ɗaya kalli AJ ya tafi ya zauna akan kujera. AJ ya ɗaga kai ya kalli Safiya da ta langwabar da kai tana ɗan murmushi. Sai kuma ta ce, "Ina zuwa." Fita ta daga falon. AJ ya ɗan kalli Jay suka haɗa ido. Jay ya ce, "Sannu da aiki." Safiya na komawa sama ta ɗauko wa Kalisar gyalanta. Bayan ta ce ta zo downstairs su gaisa da babanta, ya dawo. Kalisa ta miƙe zaune da kyar ta ce, "Wallahi ina jin kamar jiri Sofi. Ban san ko zan iya sauka downstairs ɗin ba." Safiya ta ce, "Za ki iya. Kawai fa ku gaisa ne ki dawo ki kwanta." Kalisa ta daure ta sauka daga kan gadon. Safiya ta riƙe hannunta suka fita daga ɗakin. A haka suka sauka downstairs, ta tafi da ita har ɗakin baƙin. Tun Khalisat ba ta ƙarasa shiga falon ba, ta ji kanta na juya mata saboda ƙamshin turaren da falon yake yi. Banda Safiya ta yi saurin riƙo ta da tun ta faɗi ƙasa. Ya ce bai san sanda ya miƙe da sauri ba ganin za ta faɗi. Da sauri kuma ya koma ya zauna bayan ya tuna jiya yana falon. Kalisa ta kalli Safiya sannan ta kalli waɗanda ta gani zaune a falon.
Lokaci ɗaya ta fuske hannunta daga na Safiya, a fusace ta ce, "Me haka kika min, Safiya?" Safiya ta ce, "Wuce ki zauna." Cikin fushi sosai Kalisa ta fashe da kuka ta ce, "Ba zan zauna ba wallahi. Kuma idan da miki Allah ya isa sai ya bi ki. Ba dai saki na ya ce zai yi ba, ai sai ya sake ni tunda ya faɗi haka. Dan ba zan sake zama da shi ba. Na gama zama da shi har abada. Ya je can ya zauna da ɗan uwansa da ya ce ya fi ni. Ai ni ma ba ni na ce a aura min shi ba, balle ya ce ɗan uwansa ya fi ni. Sannan yaudarar kansa yake idan yana tunanin in ya sake ni zan yarda in aure ɗan uwan nasa kamar yadda ya ce. Da ne hakan gara a ɗauki gawata. Iyayena ba gantalalu ba ne haka ne ma. Kuma ba na son ganin su gaba ɗaya." Tana kaiwa nan ta fita daga falon tana kuka sosai. Jiya juya ya kalli AJ da ya bi Kalisar da kallo, gaba ɗaya ya shiga ruɗani. Ba ƙaramin nesa ya kai zuciyarsa ba na ganin bai tashi ya bi ta ba. A hankali ya mayar da kansa jikin kujera yana jin zuciyarsa na wani irin bugawa. A hankali ji ya ce, "Junaid, kana so ka mayar da lamarin ya zama kamar ni ne ummul aba'is rashin zaman lafiyarka da iyalanka a rayuwa aurenka. Ka gaya min me yasa kake yi min haka? Ta yaya za ka dinga danganta matsalarka da ni?" Safiya ta karasa cikin falon ta ce, "No, no, no, ya Jawad. Duk inda maganganun ba su da amfanin yinsu a yanzu. Shin ku ba ku ji kuna kewa irin yadda kuke rayuwa a baya ba? Wai aka yi wannan shakuwar ta ku ta bi iska ne haka dan Allah?" Je ce, "Shi ya kamata ki tambaya." Ya je wani kalle sa, amma ya ki cewa komai. Safiya ta zauna ta ce, "Dan Allah ku zauna ku tuna kyawawan lokutan ku na baya, sannan ku duba me yake faruwa a yanzu. Me saka za ku bari shedan ya galaba akan ku? Me saka za ku katse wannan kyakkyawar soyayya da shakuwar taku da take ba wa kowa sha'awa?" Jiya kalli Safiya ya ce, "Zan samu takarda da biro a wajenki?" Safiya ta ce, "Na me fa?" "In dai za a samu ki bani." Miƙewa ta nufi shelf ɗin da ke falon na littattafai. Ta dubo takarda da biro sannan ta ɗauko ta tafi ta miƙa maje. Ya amsa, sai kuma ta ga ya miƙe. Ita dai kallonsa kawai take, ta ga ya nufi AJ. Kallo ɗaya AJ ya masa ya ɗauke idonsa. Ji ya ƙarasa har gabansa ya tsaya, sannan ya miƙa masa takarda da biron yana kallonsa. Ya ce, "Tunda ka ce na fita a wajenka, gashi nan ka sallame ta, sai mu dawo yanda muke kamar da babu wata matsala ko?" Safiya ta buɗe ido sosai tana kallon Je da mamaki. AJ ma ya dinga kallon sa babu ko kiftawa kamar yadda Je din yake kallon sa shi ma. Safiya ta karasa kusa da su da wani yanayi a fuskarta ta ce, "Me kake yi yaya Jawad? Ban gane ba." Je ya kalle ta ya ce, "Dan tabbata ko da gaske yake kalamansa ko kuma kawai faɗa yake dan ya ji daɗin bakinsa. Ya sallame ta sai mu dawo yanda muke a da. Ni ma na yi missing ɗinsa." Safiya bata san sanda ta yi masa wani kallo ba ta ce, "Ban gane ba. Ya sallame ta kamar yaya? Me kake faɗa haka?" Ya je ya sauke idansa a hankali sai kuma ya miƙa hannu ya amshi takardar da biro. Yana ɗora biran akan takardar kusan a tare da Safiya suka kai hannu za su karɓe biran. Je ya riga ta amsa yana kallon AJ a hankali yana wani murmushi ya ce, "Za ka rubuta I'm sorry bro ba zan iya ba ko?" AJ ya miƙe yana masa wani kallo ya ce, "Zan da yi abin da ka ce, tunda shine abin da kake so. Sai ya koma ka gaya mai martaba abin da ka saka na yi, saboda ba zan ƙara koma Bauchi ba har abada daga nan." Tura su je har sai da ya faɗa kan kujera ya ce, "Raina ma kanka hankali dai Junaid. In ma bindiga aka saka maka ya ka ba sai dai a harbe ka ba." Daga haka ya bar wajen ya koma ya zauna akan kujera. Shirin wasu 'yan sakanni ne biyo baya a falon. A hankali je ya ce, "Okay, zan iya cewa saboda abin za ka same ta babu wata wahala babu wata damuwa, shi yasa kake farta za ka sake ta a koda wani lokaci. Kaddara a ce ka sha wahala kafin ka same ta, ko wanne ya ce ka sake ta ka daina kula sa kenan har duniya ta tashi, ko da da wasa ya gaya maka haka. Wai ka san ma darajar mata kuwa da kake kirarin sakinta a koda wani lokaci? To ka burgewa. Kana nufin ni za ka burge?" Murmushi Safiya ta ganin banzan kallon da AJ yake yi maji, baya ko kiftawa. Je ya kalli Safiya ya ce, "Kira min ƙawarki Safiya." Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ka san ba za ta yi da ta biyo ni ba kuma yanzu ai." A hankali je ya ce, "Ki gaya mata ni na ce ta zo." Safiya ta ce, "All right." Juyawa ta ta bar falon, ta tafi can sama zuwa ɗakinta. Kwanci da Kalisa da gefen gado tana share hawayen da yake zuba a idanta. Safiya ta zauna a kusa da ita ta ce, "Ki haƙuri ƙawata. Kin san ba zan yi duk wani abu da zai cutar da ke ba. Kawai na yi abin da ƙawa ya kamata ta yi wa ƙawarta ne." Kalisa ta miƙe zaune tana kuka ta ce, "Ni wallahi cutar da ni kika yi Sofi. Na ce miki ina son ganin su ne? Me yasa zaki min haka? Gashi ina jin wani irin bacin rai yanzu. Na yadda take shi ya saka fa na zo nan, amma kika min haka." Safiya ta yi ƙasa da murya ta ce, "Please kwantar da hankalinki Khalisat. Kin san ba kya jin daɗi. Ki yi haƙuri ki daina wannan kuka. Yanzu ki daure ki tashi mu je, je na kiranki." Khalisat ta watsa mata wani kallo ta ce, "Babu inda zan je." Tana faɗin haka ta koma ta kwanta, fuskar ta a murtuke. Safiya ta dinga kallon ta babu ko kiftawa, can ta ce, "Amma ban zaci zaki ce haka ba. Dan je kam ya wuce duk inda yake tsammani a rayuwarki. Idan kin ɗauke sa da mutunci bai kamata ki ce ba za ki je kiransa ba. Je ya fi ƙarfin haka a wajen ki wallahi. Na ta za ki ke kallon sa a matsayin babban wa wanda ya isa da ke."
Ko dai kin mance wane ne je a rayuwarki ne, Kalisa? Kuka Kalisa ta fara yi a hankali, Safiya ta ce, "Ki haƙuri ki tashi mu je." Cikin kuka Kalisa ta ce, "Amma ni ba na son ganin Junaid. Idan ba yana ki ce masa ya tafi kawai, ba na son ganin sa. Zan je kiran ya Jawad, amma Junaid sai ya bar gurin." Safiya ta ce, "Ya ma tafi ai." Da ƙyar Kalisa ta miƙe tana goge hawayen idanta. Safiya ta ɗauko mata gyalanta, dan duk ta ɓata nata da hawaye. Safiya na riƙe da hannunta suka fita daga ɗakin, suka sauka downstairs. Tsabar ɓace da Kalisa ta daina jin jirin da take ji. A haka suka isa ɗakin baƙi. Suna shiga Kalisa ta haɗa ido da AJ. Ta wani kalli Safiya, har ta juya a fusace ta ji ya ce, "Halisa." Sai ta tsaya ta ki juyowa, wasu hawayen na zuba a idanta, tana jin zafi a ranta. Jiya ce, "Shigo ki zauna, Halisa." Ta juyo babu musu tana tafiya a hankali tana goge idanta. Ta tafi ta zauna akan kujera. Safiya ta juya za ta bi falon, Jiya ce, "Ina kuma za ki je, Hajiya? Ke ma zo ki zauna." Yadda dariya ta dawo ta zauna a gefen Kalisar da ke goge hawayen da yake tsaya mata. Shi dai AJ kansa na ƙasa, ya ma kasa kallon Kalisar. Jiya na kallon ta a hankali ya ce, "Bakin ciki yake saboda mijinki ya zaɓe ni a kanki? Ko kishi yake da shakuwar da muka yi da juna?" Kalisa ta ɗaga kai ta kalle sa, ta ga murmushi yake. Ta wani kau da kai. Je sai murmushi yake ya ce, "Ikon Allah. To ba tare kika gama ba? Ko kuma bola yake sanya kai ni?" Nan ma dai Kalisa ta ki cewa komai. Je ya ce, "A taƙaice dai idan ba mu bi a sannu ba mu zaki saboda kishin wannan alaƙar tamu. Kawai kina son ki zauna daga ke sai shi ko? Kina da wani ɗan uwan da zaki bani sai in ban miki shi kawai?" Safiya dai murmushi kawai take, jiya dan kalli AJ ya ce, "Tunda kishi take da wannan shakuwar tamu ta 'yan uwantaka, gwara ka ce mata kafi so na akan ta. Da ka ce na fita a wajenka, da duk bata kai ga haka ba. Ina ga hakan zai fi sauƙin fahimta." Safiya ta dariya ta ce, "To me bambanci a cikin bayanan biyu?" Jiya ce, "A'a, kamar za ta fi fahimtar wannan akan na farko." Kalisa ta kalli je a hankali ta ce, "Zan je in sha ruwa." Safiya ta kalle ta ta ce, "Bari in kawo miki." Kalisa ta miƙe da sauri ta ce, "A'a, zan ɗebo da kaina." Wani tashi take ji zuciyar take yi sakamakon kamshin da falon yake yi. Sannan ko kayan AJ ba ta son gani balle shi. Kasancewarsa a gurin ba ƙaramin bata mata rai ba. Je ce, "To je ki dawo." Ta gida masa kai ta nufi ƙofa. Da idai AJ bi ta har ta fita daga falon. Je ya kalli AJ cike da isa ya ce, "Kai, dole ka ba matarka haƙuri don ka bata mata rai." AJ ya kalle sa kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Da wata 3 fa kawai ka girme ni, za ka dinga bani irin wannan umarnin. Bai ma kai wata 3 ba, tunda June kwanaki 30 ne da shi. Sai dai ka roƙi alfarma ta ba ka bani umarni ba." Safiya ta zaro ido tana kallon AJ tana ƙoƙarin danna dariyarta. Ce ya gyara zama yana kallon sa shi ma. Can ya ɗan yi murmushi ya miƙe ya kalli Safiya ya ce, "Tashi mu tafi." A basa da ga ko za ta saurare sa. AJ ya ɗaga kai ya kalle sa, sai kuma ya miƙe ya tsaya a gabansa. Ya ƙasar murya ya ce, "No. Na san ba za ta saurare ni ba." Safiya ta dariya ta ce, "To shine ba za ka yi biyayya ba kana daina girman watanni 3?" AJ ya shafa kansa bai ce komai ba. Safiya na murmushi ta ce, "Yanzu abin da zai faru ya Junaid, kawai ka koma gida. Idan ya Jawad ya gama yi mata magana sai su koma can gidan tare. Na san kafin nan ta huce. Yanzu idan tana ganin ka ba za ta yi saurin hucewa ba." AJ ya sauke idansa a hankali ya ce, "Okay?" Je ya ce, "No, ya tsaya, za ta saurare shi insha Allah." AJ ya ɗaga kai ya kalle sai ya ce, "A'a, zan tafi dai. Har yanzu fushi take yi." Safiya ta ce, "Gaskiya kam, kawai ka tafi ɗin ya Junaid. Komai zai yi daidai insha Allah." AJ yana kallon ji a hankali ya ce, "Na gode." Daga aka yi nufi ƙofa ya fita daga falon. Safiya ta sauke ajiyar zuciya ta koma ta zauna tana kallon ji. Da ya zauna shi ma yana kallon wajen ajiye littattafai a falo kamar mai tunani. Safiya dai bata ce komai ba, bayan wasu 'yan mintuna ya kalle ta ya ce, "Safiya, kin tambaye ta me ya yi mata maganganun nan?" Safiya ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ya ga kana cikin damuwa ne, shi kuma ba zai iya ci gaba da ganin ka a haka ba. Sosai yake ganin kawai maka sadaukarwa. A taƙaice dai ya nuna mata kai ne fara kafin ita. In dai farin cikin ka zai dawo shi zai iya rabuwa da ita," haka ya ce mata. Je ya ɗan yi murmushi kamar ba zai ce komai ba. Can ya ce, "Ina ga shaye-shaye yaron nan yake." Sosai ba Safiya dariya ya ce, "Ban gane yana shaye-shaye ba." Je ya ce, "Eh mana. Ilan can Zanzibar ɗin ya samo abin sai ya fara sha. In ba haka ba shi ɗin ne zai iya rabuwa da ita? Ƙarya yake." Safiya ta dinga kallon sa don ta ga da gaske yake. Ta kwantar da murya ta ce, "Ko ma dai ba zai iya rabuwa da ita ba. Ai gashi ya furta saboda tausayin halin da kake ciki ya Jawad. Me yasa ba za ka yaba masa bisa ga hakan ba? Kana fa ganin halin da ya saka ta saboda furucinsa. Wanda hakan yana nufin da gaske maganar. In ba da gaske yake magana ba, ba zai gaya mata ba sai dai ya gaya wa wani. Ya nuna mata zai iya yin komai in dai akan ka ne.
Amma ba haka ba ne a ransa, mu ɗauka kamar da gaske yake mana. Je ya gyara zama ya ce, "In gaya miki me damuwar AJ a yanzu?" Safiya ta ce, "Ina ji." Je ya ce, "Yanzu ba shi da wani wanda zai ke kwacewa abin da ba nasa ba. Babu wanda zai ke damu yana takurawa. Yake damun rayuwarsa yana takura sa. Babu wanda zai tsokana kawai don ya ji daɗi. Sannan kin ga ita mace ce, ba zai iya ɗaukan kayan ta ya saba." Safiya na dariya ta ce, "Da Allah dai na wannan wasan ya Jawad." Je ya ɗan yi murmushi ya ce, "Magana gaskiya fa." Safiya ta ce, "Yanzu je bari in je in ce mata ya tafi," lallaba da ta fito. Ya ce, "Alright, Safiya." Miƙewa ta tafi falon, ya jinginar da kansa da kujera ya rufe idansa. Sai da Safiya ta dinga yi Kalisa ta rantsuwa akan AJ ya tafi, sannan ta yadda ta sako downstairs. Kanta ƙasa ta zauna a falon, Jina kallon ta a hankali ya ce, "Halisa." A hankali ta ce, "Na'am." Ya ce, "Ki haƙuri. Kar ki ɗauki maganganun AJ da gaske. Shi kansa ba da gaske yi magana ba." Ita dai bata ce komai ba, wasu hawaye na taruwa a idanta. Ya ce, "Ki haƙuri." Shiru tai, don ko kaɗan bata ji za ta iya haƙura ba. Sosai ta ji zafin abin da ya mata. Amma saboda ba ta ma son magana yayi tsayi, cikin sanyi murya ta ce, "Na haƙura ya Jawad." Ya ce, "Ko kefa? Kuma ki daina kukan nan. Inda akwai wani abin ki saki jiki ki gaya min. Kin ji Halisa? Kin san dai ba auren da yake 100% babu matsala a ciki ko?" Ta gyaɗa masa kai ba tare ta kalle shi ba. Ya sauke idansa a hankali ya ce, "Allah ya ba ku zaman lafiya. Ki zama mace ta gari dan Allah." Nan ma dai gyaɗa masa kai kawai tai, ya ce, "Yanzu mu koma can gidan tare in ajiye ki." Da sauri ta ce, "Ai gidan mu zan je." Ya ce, "Me zaki a gidanku?" Tana wasa da gyalanta ta ce, "Ai ya san zan je yau." Je ya ce, "Okay. To zan ajiye ki a gidan sai ya kai ki can gidan naku." Ji ta wani hawaye ya kawo idanta, dan da gaske ba ta son mata ga AJ. Muryar tana rawa ta ce, "Dan Allah ka kai ni gidanmu. Ai ya san zan je. Ka kira sa ma ka tambaye sa." Je ya shiru yana kallanta, can ya ce, "To mu fara zuwa can gidan mu ɗauko sa, sai mu tafi gidan naku gaba ɗaya. Ni ma zan gaida su kaka." Kalisa ta yi shiru, ya miƙe ya ce, "Idan kin shirya sai ki same ni a ƙofar gida." Ta gyaɗa masa kai. Ya nufi ƙofa ya fita, sannan ta miƙe tana goge idanta ta fala ta wuce sama. Jiya na fita ƙofar gida ya jingina da motarsa yana kallon fulawoyi babu ko kiftawa. Har suka Lisa suka fito ƙofar gidan bai sani ba, sai da ya ji an kullo gate. Ya ɗaga ya kura wa Kalisar ido yana kallon ta kamar mai son gano wani abin. Har ta ƙaraso kusa da motar, ganin za ta zaga zuwa front seat. Ya buɗe mata gidan baya, ya ce, "Na kamar baki da lafiya ko? Ki shiga nan kawai Kalisar." Ta sauke idan ta dawo ta shiga bayan motar, ya kulle. Ya kalli Safiya ya ce, "Na gode Safiya, bari mu je." Safiya ta ce, "To shikenan ya Jawad, Allah ya tsare." Ya ce, "Amin." Buɗe driver seat ya shiga ya tada motar. Safiya na murmushi ta ɗaga ma Khalisat hannu. Ita dai Khalisat ta jingina da kujerar mota, don wani sabon jiri take ji tun da suka fito daga cikin gidan. Gaba ɗaya ta ma rasa me ke yi mata daɗi. Alhamdulillah, to yan sakar gida, anan za mu kwana. Mu kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 103. Na gode da kasancewa ku a.